Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na biyu, yayin da za mu tashi a littafi na uku. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Takowa yayi yana fuskantar Mami da ita ma shi take kallo, yana ƙara gyara zaman yarinyar da ke bisa wuyansa. Yes Mami, zan aji aikin soja na ɗan wani lokaci, zan raini Maisha har ta girma, za ta taso ne a hannuna, wato rainon soja. Rainon soja? Tabbas ya tabbata Aliyu baka da hankali. Ko ka tarkata ka fitar mun da yarinyar nan daga cikin gida, ko kuma yanzu ka ga ɗanyen hukunci daga gare ni. Ta yi maganar tana rufe idanunta, babu alamar rahama a tare da ita, don ta lura sai ta yi masa zafi-zafi sannan za ta iya tanƙwara zuciyarsa. Muryar Daddy ne ya katse su, wanda tun da suka fara maganganun nasu tun da fari yana daga saman upstairs da yake saukowa yana sauraron su. Cikin muryarsa ta manya Janar Sale ya fara da cewa, Haidar, Ali Haidar, har yanzu kafiyar nan naka bata rabu da kai ba ko? Duk da ita ce ai ka biyo. Yayi maganan yana kallon Mami da take zabga ma Aliyu Haidar harara. Yanzu ba za mu hana ka abin da ka yi niyya ba Haidar. Tun tasowar ku nan gidan daɗin ku gida ne mai cike da 'yanci, kowa abin da ya so yake yi sa. Amma ka sani muna da iko da kai da dole idan mun ce abu sai ka yi shi ko da bai maka ba. Ai mu muka kawo ka duniya, ba kai ka haifo mu ba. Daddy, saurara mun, yi mun shiru sai na gama magana ta sannan kai naka. Janar ya katse yaron nasa yana takowa zuwa tsakiyar falon. Baka da hankali, har yanzu kanka rawa yake. Haidar, ka fara mantawa da waye ni? Saboda tsaban sarganci kawai kaga yarinya a jeji ka sa hannu ka ɗauko ta, kuma kana magana zaka bar aikin soja. Na ga dalilin da zai dakatar da kai daga aikin sojan nan. Ni bai dame mu ba ka riƙe 'ya ko ka kai ta duk inda zaka kai ta. Amma dai ka sani soja kaman ka yi shi, kuma yanda ka fara babu tsayawa. Sannan fitowa daga barrack da ka yi yau sai ka fuskanci hukunci daga gare ni. Kallon Daddy Mami ta yi, don ita har ga Allah ba ta son duk abin da zai ɓata ran Aliyu. Sannan kuma ta san Janar Sale Yalwa da magana ɗaya idan ya yi ta sai an yi shi. Cikin sauri ta kalli Daddy tana furta, a'a Janar, ka rabu da shi, ka san idan ya koma can ma horon da za a masa sai ya fi ta nan. Aliyu, maza koma ka mayar da wannan yarinyar ko ka bani ita na miƙa wa police a shigar da case a kan lamarinta. No Mami, wannan ba abu bane wanda zai yiwu. Na ce miki duka motan fa sun ƙone ita ma Allah. Alright, na fahimta. Mami ta yi magana a kufule, cike da jin haushin taurin kai irin na yaron nata. Daddy, na wuce ofis, shi zan turo babba ya zo ya fara amshin hukuncinsa. Tana gama faɗin haka ta juya tana ficewa daga falon, yayin da Janar Sale Yalwa shi ma ya fara ficewa daga falon ne muryar Aliyu ya katse sa. Daddy, na shirya amsan kowane hukunci daga gare ku, amma ban shirya amincewa a raba ni da wannan yarinya ba. A gaban idona na ga gawan iyayenta, ba ta da kowa, ko gidan marayu aka kai ta ba za su ba ta kulawa ba. Me ye amfanin arzikinmu da ba za mu iya ɗaukar nauyin wannan yarinyar ba? Mu zama iya kulawa da ita. Eh ƙwarai za ta samu kular soja. Daddy ya furta yana katse Haidar tare da ci gaba da cewa, ban damu ba don ka raine ta, amma ka sani soja shine cikar burina a kanka. So nake ku zama kamar ni, ko ma na ce fiye da ni. A yanzu ina da matsayin General, kai kuma so nake na ga ka zama Marshal. A kaf Najeriya mutane uku ne suka taɓa iya riƙe matsayin Marshal a aikin soja. Don haka Haidar, ko kai ko yayanka Khalid, dole ina buƙatar ganin wani ku ya zama Marshal. Ba General nake so ku kai ba. Jub jub jub, babba ya shigo falon, wani irin ƙaton mashahudin soja ne, baƙi ƙirin har bula yake yi na baƙi. Fuskarsa murtuƙe, wannan ko a hanya ka gan shi sai ka fice da gudu. Ka hora mun shi.
Ta hanyar bashi training exercise mai wahala, daga nan sai ya koma NDA. "Ok General," Babba ya furta yana ƙame mawa Daddy, yayin da shi kuma ya juya yana barin falon. Kallon Babba Aliyu ya yi kana ya ce, "Babba, please bara na ba Ma'isha wani abu da ta ci, kaga bata ci komai ba kuma alamu sun." Cike da murya ta basawa Babba ya ce, "Yi sauri." Nufar firij Ali ya yi cikin sauri yana buɗe tare da fiddo da Nutri Milk. Ya san wannan don Jidda ake ajiyewa. Saurin ɗaukar glass cup ya yi yana cewa, "Mu tafi." Bayan gidan suka nufa can ƙarshen inda aka saba hora su duk idan suka yi laifi. A hankali ya sauke Ma'isha yana kallon kyakkyawar fuskarta, kana ya fara ƙoƙarin ajiye ta ƙasan wani bishiya mai ƙasa-ƙasa don wurin kaman garden yake. Buɗe baki Ma'isha ta yi tana fara tsala ihu tare da riƙo hannun Ali Haidar, tana juyar da kanta tare da ƙoƙarin riƙo hannun shi irin na yara, don duka kallon baƙi take yi ma sauran sojoji. Ganin yadda Aliyu ya ruɗe ya sa Babba ɗan tsagaitawa yana jiran ya rarrashe ta sannan ya bashi horon kaman yadda Janar ya ce da shi. Ɗaukar Ma'isha ya yi yana girgiza ta tare da buɗe Nutri Milk ɗin yana fara bata, babu magana don shi ba gwanin surutu ba, sai dai ya yi mamakin yadda ya iya kula da yarinya ma haka. Shiru ta yi tana amsar madarar tana sha. Kusan mintuna 10 kana ta ture bakinta da kanta alamun ya ishe ta. Farin hanki ya sa yana goge mata bakinta, kana ya kalli Babba yana cewa, "Ina jiran ka, sauke yarinyar ka aje ta a can gefe." Wani irin kallo ya yi masa yana cike da haɗa gira ya furta, "Naka ka bani horo inda zan ajiye yarinyar, wannan ni ya shafa yallaɓai." Girgiza kai Babba ya yi kana ya kalli Maisha wanda tausayin yarinyar ya kama shi, duk da ɓangare ɗaya na zuciyarsa ya ji zafin kalaman Ali. Kallonsa ya yi yana cewa, "Sit up za ka yi na awanni 2, daga nan sai ka koma barrack." Ɗauke kai Ali ya yi yana maida Maisha wuyansa tare da fara yin sit up ɗin, wanda hakan ya yi mugun ba da yawa sojojin wurin mamaki. Shi fa yanzu ne ya fara aikin soja amma a haka yake sit up da yarinya a wuyansa. Babu alamun ya gaji, sai dai kawai gumi da sauko masa. Kusan mintuna 40 ya ɗauka bai huta ko ya tsaya ba, don ya san yana tsayawa to farko zai dawo. Sannan ƙila ma ya amshi wani horon da ya fi wannan wuya. Idanunsa sun yi ja don yanzu ƙafafunsa sun yi zafi kamar ba sa jikinsa haka yake jin su. Amma da yake yaro ne namiji, sam bai yi yunƙurin dakatawa ba. Hannun Maisha ta ji yana wasa da saman kanshi tana gwalon-gwalon gwarancinta na yara. Wannan ya sa shi ɗago kai yana zuba mata lulu eyes ɗinsa tare da sakin mata murmushi. Ita ko sai ta sake wangale masa baki. A haka ya kammala bai ma san lokacin da ya yi ba, sai da Babba ya dakatar da shi sannan. Saɓa Maisha ya yi yana ficewa daga cikin gidan tare da komawa NDA a ƙasa. Kai tsaye wurin kwanansu ya nufa inda kowa yake da gadonsa kamar zaman hostel. Arif ne cikin sauri ya dirko daga gadonsa yana aje littafin hannunsa tare da bin Ali Haidar da kallo yana kuma kallon Maisha da a halin yanzu idanunta a rufe suke alamun ta yi barci. "Haidar, wace ce wannan?" Miƙa masa Maisha ya yi cike da rashin son magana ya ce, "Kwantar da ita, bara na je gurin Major Jibril na sanar masa na dawo." Aliyu kana cikin matsala. Major a fusace yake, "Me yasa baka dawo tare da Lawal ba?" Banza Aliyu ya yi ma Arif yana ƙoƙarin raɓa sa don ya kwantar da Maisha ne. Arif ya ko kuma riƙo hannunsa yana ƙoƙarin yi masa magana ne Aliyu ya harzuƙa, wani irin ashar ya danna masa da sai da sauran mates ɗin nasu da ke wurin suka ƙaƙƙale su. Juyawa Aliyu ya yi idanunsa sun yi ja cike da masifa da jaraba ya furta, "Ya aka yi ne? Da me wani magana ne, munafukan banza?" Shiru, babu wanda ya Tanka sa don sun lura a fusace yake. Duk da wasu dariya suke yi ma Arif ƙasa-ƙasa don yana wulaƙantuwa wurin Aliyu, amma kullum yana nan nace da shi. A gadon Arif ya kwantar da Maisha yana juyawa tare da ficewa daga wurin. Kamar yadda Arif ya faɗa masa hakan ya faru, don ya wahala da horo iri-iri a wurin Mejo. Tun yana yi yana dariya sai da idanun shi suka fara zub da ƙwalla. Duk ƙarfin zuciyarsa sannan Mejo ya sa aka yi masa ligi-ligi, ƙafafunsa sun sha duka da sanda. Da ƙyar yake iya tafiya don yanzu har ƙarfe 8 ya yi. Tun da ya shigo inda suke yake jin sautin kamar na kiɗa tare da ɗan kukan yarinya. Muryoyin abokanansa sojoji yara yana tashi a hankali kamar masu bitan karatu. Wai nan waƙa suke yi ma Maisha. Yana jan ƙafansa da suka kumbura ga nauyi ga jikinsa yayi ya isa inda suke. Gani yayi su kusan shida duka sun zagaye yarinyar, kowa na yi mata wasa. Arif na riƙe da ita sai Ibrahim da ke aikin karkaɗa wani roba wai duk don ta yi shiru. Sai wasu sun dake mata waƙar Baby Girl. Ganin yadda ya shigo ya sa su duka jikinsu sanyi. Gadonsa ya nufa yana faɗawa ta rigingine, kansa na kallon sama. Tun da ya shigo Maisha ta gan shi sai ta dakata da ƙananan kukan nata tana gwalo-gwalon turancin ta. Murmushi Arif ya yi yana kallon ta tare da nuna mata inda Aliyu ke kwance yana furta, "Uncle, Uncle ya dawo." Hannun Ibrahim ya sa yana amsan Maisha, kana ya nufi inda Aliyu ke kwance. Da gudu ta saki zillo tana kubcewa daga hannun Ibrahim tare da faɗawa jikin Aliyu. Tana kwanciya bisa ƙirjinsa tana yin lamo. Sauke ajiyar zuciya Aliyu ya yi tare da ɗaura hannunsa bisa suman kanta yana shafa mata. To masu saurare na, nan dakata a littafin mu na uku a nan, sai mun haɗu a littafi na huɗu. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.